Daga ƙarshe dai yanzu haka Ahmad XM ya nuna cikin aljihunsa, wato cikin wallet ɗinsa, da aka hangi dala miliyan 1.200 da ɗoriya, sama da naira biliyan 1 da motsi kenan, kamar yadda idon ku yake gane muku a kuɗin Najeriya. To amma aljihu ɗaya kenan fa a cikin jerin aljihun da duniya ta shaida yana da su, wato dai cikin asusunsa ƙwaya ɗaya kenan, banda sauran da Allah ne kaɗai ya san me yake ciki sai shi da yake mallakinsa. Wannan duka ya biyo bayan hayaniya da kalubalanta da zagi da tagging ɗinsa da ake yi, da zagi da kuma cece kuce da ake yi akan kalamansa da ya faɗa a cikin watan Janairu nan da ya fita, wanda ya bayyana cewar dala miliyan 1 sama da naira biliyan 1 a kuɗin Najeriya ba wani kuɗi ne masu yawa ba, wanda da yawa masana sun bayyana cewar kusan kasa fahimta ko kasa tantance kalamansa aka yi, domin kuwa ba a fahimci cewar yana nufin dala miliyan 1 ba kuɗi ne mai yawa a gun masu kuɗi ba, ko kuma ba kuɗi ne mai yawa a gun 'yan Najeriya ba. Wannan ne ba a kai ga fahimta ba cikin kalamansa, inda kamar yadda kuke gani shi kawai rubutun da yayi ya bayyana cewar dala miliyan 1 ba wani kuɗi ne mai yawa ba. Wannan ta sanya mutane da dama, mata da maza, samari da dattawa, suka hau kan matashin, wato Ahmad XM, tare da faɗar maganganu mabambanta na irin ra'ayoyin bakin su da da yawa suke ganin cewar shi da kansa bai ma taɓa shafa kan naira biliyan 1 da yake magana ba, wanda da yawa suke ta buga misali da cewar a halin tsitsitsi da wahala da matsi da talauci da ake fama da shi a Najeriya, idan ka bayyana cewar dala miliyan 1 sama da biliyan 1 ba kuɗi ne mai yawa ba, to kana ƙoƙarin ma kamar ka nuna mutane ba su san me suke ba, kamar yadda mutane da yawa suke faɗa. Sai dai wasu a hannu guda sukan yi masa uzuri da cewar shi fa kuɗi sirri ne, kowa nasa ya sani, kamar aikata aiki ne ga Ubangiji, kowane mutum shi kaɗai ne ya san sirrinsa, yaya tsakaninsa da Ubangiji, aikin laifi yake aikatawa a ɓoye ko a fili, ko kuma aikin zunubi yake aikatawa a ɓoye ko a fili. Su ma haka kuɗi suke, kowa shi ya san nasa, babu wanda ya iya sanin kuɗin wani. Har wasu suke buga misali da cewa idan an ce bankin ka sun san adadin kuɗinka, to misali idan kana da naira miliyan 100 a banki ɗaya, amma ba su sani ba ko kana da wani bankin, a ɗaya wancan bankin sun san nawa ne a ciki. Don haka da irin wannan ne ya sanya mutum shi kaɗai ne ya san irin adadin ƙarfinsa da kuɗin da yake da shi. To amma dai duk da wannan ba a kai ga yi wa Ahmad XM uzuri ba, aka ci gaba da kalubalantarsa, wanda al'amarin ya ƙara ya mutsa hazo da da yawa suke bayyana cewar makaranta da ya buɗe ta koyon trading ko ta koyar da trading, wato XM, a nan yake samun 'yan kuɗaɗensa sai trading da yake, da kalubalanta mabambanta da ake masa akan kalaman nasa. Sai dai wasu a hannu guda bugu da ƙari suna ganin ko irin motocin da ake ganin yake hawa, wanda motoci ne ba na miliyan 5 ko 10 ko 15 ba, motoci ne na miliyoyin kuɗaɗe masu nauyi, sun isa su zama shaida na ya faɗi wannan kalmar ba tare da wulaƙanta kuɗi ko cin zarafin talakawa ba. Ya faɗa ne daidai gwargwadon hangensa da irin ƙarfinsa da nauyinsa a matsayinsa na ɗan kasuwa. Ku biyo mu a labari na gaba, za ku ji inda ya bayyana a lokaci ɗaya a rana ɗaya ya samu sama da naira miliyan 100 a cikin harka guda ɗaya cikin irin harkokin da yake yi na kasuwanci. Da kuma yadda a wannan rana ya bayyana dala miliyan 1.200,000, sama da biliyan 1 da ɗaruruwan miliyoyi a kuɗin Najeriya. Ku biyo mu.